Magana Jari Ce ta ɗaya, littafin Dr. Abubakar Imam. Wannan littafi Magana Jari Ce ta ɗaya yana cikin littattafai guda uku da Alhaji Abubakar Imam ya rubuta a cikin wata 6 na zamansa a Zaria a shekara ta 1936. Dalilin zaɓo shi ko ya rubuta waɗannan littattafai shine ya shiga wata gasa ta rubutun littafi a shekarar 1933, ya kuma ci nasara da littafinsa na farko, Ruwan Bagaja. An haifi Alhaji Dr. Abubakar Imam OBE CON LLD Hons NNMC a shekarar 1911 a cikin garin Kagara, sa'an nan tana cikin lardin Kwantagora, yanzu kuwa jihar Neja. Ya yi makaranta a Katsina Training College, kuma ya kama aikin malanta a makarantar Middle ta Katsina a shekarar 1932. Yana da shekaru 25 rubuta Ruwan Bagaja. Ganin ƙwazonsa wajen ƙaga labari mai ma'ana ya sa Dr. R.M. East, shugaban ofishin talifi na Zaria, ya roƙi a bada shi aro daga Katsina ya aikin rubuce-rubuce a Zaria. Bayan ya koma Katsina, aka bi shi da roƙon ya ƙara rubuta wasu littattafan. A can ya rubuta Ƙaramin Sani Ƙuƙumi cikin 1937. A cikin shekara ta 1938 sai gwamnan Kaduna ya roƙa a dawo da Imam Zaria a koya masa aikin edita, ya zama editan jaridar farko ta Arewa. Shi ne ma ya raɗa mata suna Gaskiya Ta Fi Kwabo. Aka fara bugawa a watan Janairu na shekarar 1939. Ya yi shekaru 12 yana wannan aiki na edita, har ma ya rubuta wani littafi a lokacin yaƙin duniya na biyu, wato yaƙin Hitler, da ya ba suna Tafiya Mabuɗin Ilimi. Wannan littafi ya ba da labarin tafiyarsa tare da wasu editoci na jaridun Afirka ta Yamma zuwa Ingila a jirgin ruwa a shekara ta 1943. Wani mashahurin littafi kuma da ya rubuta shine Tarihin Annabi da na Halifofi, wanda aka fara buga shi a shekara ta 1957, lokacin da yana shugaban hukumar ɗaukar ma'aikata ta Najeriya ta Arewa. Alhaji Dr. Abubakar Imam shi aka fara naɗawa kwamishinan jin ƙararrakin jama'a a shekara ta 1974 a jihar Kaduna, lokacin ana kiranta Arewa ta Tsakiya. Ya rasu yana da shekaru 70 a duniya ranar Juma'a 19 ga watan Yuni 1981. Alhaji Abubakar Imam ya riƙa cewa wannan aiki da ya yi na talifin Magana Jari Ce ya masa amfani ainihin. Yakan ce wannan aiki shine ba shi damar zama tare da mashahurin baturen nan na talifin Hausa, Dr. R.M. East OBE. Ya ce da gare shi ne ya koyi duk ɗan abin da ya koya na game da talifi. Abin mamaki, shi kuma wannan bature Dr. East OBE, a wajen muƙaddamar da ya yi da Turanci tun farkon buga Magana Jari Ce, ga abin da ya ce: "Muna godiya ga NA ta Katsina saboda taimakonsu da hangen nesa da suka yi, har suka yadda suka ba mu aron Malam Abubakar Imam, suka yadda ya bar aikinsa na koyar da Turanci a Middle ta Katsina, ya zo nan Zaria ya wata 6 domin ya taimake mu mu samu waɗannan littattafai a cikin harshensa. Iyakar abin da mu ma'aikatan wannan ofis muka yi na gaba da talifin waɗannan littattafai shine aiki irin na ofis na shirya al'amura yadda suka kai har aka buga su. Banda wannan, sai kuma taimakonsa da muka yi na tattara masa littattafai iri-iri don ko zai kwaikwayi wani samfur, sai fa kuma wajen shiryawa bayan da ya rubuta. Kai, in dai har muna da wani abin da za mu kirari mun yi game da talifin waɗannan littattafai, to babban abin kirarin mu kawai shine yadda muka yi har muka binciko wannan malamin talifi." Yanzu za mu shiga cikin wannan littafi. Magana Jari Ce. A wani gari a ƙasashen gabas an yi wani babban sarki wanda ake kira Abdurrahman ɗan Alhaji. Rabanka da samun ko labarin mai arziki irinsa tun ɗan Ƙaruna. Mutum ko gidansa ya shiga ya ga yadda aka ƙawata shi, ya ga kuma irin kayayyakin da ke ciki, sai ya riƙe baki kawai, don abin ya fi gaban mamaki. Zaurukan gidan nan kuwa kai, in ma mutum ya ce zai tsaya bayyana arzikin Sarki Abdurrahman ga waɗanda ba san abin da ake kira duniya ba, sai su tsammani shara ta yake. Amma duk yawan arzikin sarkin nan sai zama na banza, don ba shi da 'ya'ya, ba shi da ƙane, ba shi da wa. Ya ɗaya kaɗai gare shi, an koyi mata aure. Saboda haka sarkin nan ya zama ba wani wanda zai gani ransa ya fari cikin fadan nan tasa duka. Yaga in ya mutu duk dukiyar nan sai a raba a ba matarsa da 'yarsa kaɗai, abin da ya rage a sa baitul mali. Kuma sarautarsa sai wanda Allah ya ba ya ci. In ya tuna da wannan duk sai ni'imomin duniyan nan da Allah ya bashi su masa baki kirin. Ana nan ran nan sai yan nan tasa ta haifi ɗa namiji, aka shagali.
Aka sa wa yaron Mahmudu. Domin ko da yake sarki ya murna ƙwarai da ya samu jika, duk da haka murnar sargaggiya ce, domin ɗan mace baya gado, balle har a ce sarauta. Yana nan cikin wannan baƙin ciki sai ran nan wani shehun malami ya zo ya ce masa, na yi mafarki jiya, an gaya min da za ka tara malamai 40 su taimaka addu'a har kwana 40, in Allah ya so za ka haihu. Sarki ya murna da wannan mafarki, ya ɗauko kuɗi da riguna zai ba malamin nan. Malamin ya ce shi ba kuɗi suka kawo shi ba, ya zo ne isar da umarni, ya sallama ya tafi. Ranar ba ta sake juyawa ba sai da sarki ya sa aka tara masa manyan malamai guda 40 na ƙasarsa, ya gaya musu abin da yake so. Suka ce to Allah ya karɓi roƙonmu. Mutane suka ce amin, suka yi shiri, suka shiga masallaci suka duka. Ubangiji ya nufe su da katari ya karɓi roƙonsu. Kwanan na 40 ba su cika ba sai da matar sarki ta samu ciki. Bayan wata 9 ta haifi ɗa namiji wanda kyawunsa ba shi da iyaka. Shagalin da aka yi cikin ƙasar nan na farin cikin sarki bisa ga wannan al'amari, ku da kanku kun san ba shi yiwuwa a bayyana shi cikin wannan ɗan ƙaramin littafi. Haka dai ya raɗa yaron nan suna Musa. Wato tsakaninsu da jikan sarki abin bai koyi shekara ba. Sarki ko ya ɗauki ransa ya ƙallafa bisa kan yaron nan, amma tsaya a kwatanta san da sarki ke waɗannan nasa, abin ya zama ƙauyenci kenan. Kwanci tashi bayan shekaru 2 aka yaye yaron. Sarki kuma ya aika aka kawo jikan nan nasa Mahmudu, aka yaye su gaba ɗaya don su riƙa wasa tare. Suka tashi sai ka ce tagwaye, ba abin da ke raba su. Da duk abin nan burin waziri, tunda sarkin nan ba shi da ɗa namiji, in ya mutu shi ya ci sarauta. Yana Allah Allah sarki ya mutu bai haihu ba, sai Allah ya kaddara haihuwar wannan yaro. Tun da waziri ya ji gudar haihuwar Musa, zuciyarsa ta baki kirin, daga ran nan ya zama ko mai suna Musa baya so ya gani. Ya shiga kulle-kulle kullum ne yadda zai yi ya kashe Musa, ko ya sa ya bi uwa duniya, abin ya gagara. Har yara suka yi kamar shekaru 15 biyar, ko ina sarkin nan zashi da su yake zuwa. Ana nan ran nan ina Allah babu ya Allah, sai waziri ya samu wata dabara, ya ce a ransa alhamdulillah. Ko da yake ba yadda za a yi in samu Musa wani wuri shi kaɗai ba tare da sarki ba, balle in san abin da zan yi masa. Ai in ne ƙoƙarin da na raba Musa da Mahmudu komai yayi kyau. Domin yadda suka shaƙu haka, lalle in aka raba su hankalin Musa zai tashi. Ta wannan hanya zan san yadda zan yi in sa shi ya sulale da dare ya bi ɗan uwansa. Sai ya dariya ya buga kafa ƙasa. Kashe gari ko da ya tafi wajen fadanci aka fara 'yan taɗe-taɗen duniya, sai takalo maganar yaƙi, ya ce mu dai mun saki jiki da duniya yanzu, ba mu shirin komai. Sarki ya ce me ya kawo wannan magana waziri? Muna cikin sulhu haka, mai ruwanmu da wani shirin mayaka. Waziri ya ce ai ka san ba a san abin da sauran ƙasashe ke ciki ba, gwamma ko mu zauna da shiri don ba a fafa gora ranar tafiya. Sarki ya ce wani shiri ya fi wanda muke da shi yanzu? Ga sarkin yaƙi, ga barde, ga madawaki, cikinsu kowanne kukan kura sai a bashi hanya. Waziri ya ce waɗannan duk sun tsufa, ga sarkin yaƙi yanzu aƙalla ya ba 70 baya, wanda yake haka tunda Allah ya nufe shi da samun magaji ya kamata ya huta. Dabara ta sai Mahmud ya koma gidansu, ubansa ya riƙa koya masa al'amuran yaƙi. Musa da kenan sai ya tsalma baki ya ce in dai dan a ɗauke Mahmudu ne a bar ni ni kaɗai, ni ban yadda ba, sai dai mu je a koya mana tare. Waziri ya kauda kai ya kuta ya ce ina ruwanka da koyon yaƙi, kai da zaka sa a je a yi maka. Musa ya ce ni dai ban yadda mu rabu ba. Sarki ya ce tunda Musa bai yadda ba, dabarar ka ba ta ba kenan waziri. Waziri ya ɓata fuska zai fara wata magana, sai ga wani ya zo ya faɗi gaban sarki ya ce ga wazirin sarkin Sinari ya zo da waɗansu manyan garinsu, ya ce a yi musu iso. Sarki ya ce shigo. Da ya shigo ya gaisuwa, ya miƙa masa takarda. Maga takarda ya karɓa ya buɗa, sai ga an rubuta takarda ta fito daga sarkin muminai sarkin Sinari Abdulaziz dan Shehu Muktar zuwa ga masoyinsa amininsa sarki Abdulrahman, gaisuwa mai yawa da so da yadda da aminci. Amma bayan haka ina so in ƙarfafa zumuntan nan da ke tsakaninmu, saboda haka na ba ɗana Musa ‘yarka Sinaratu, in sun ƙara girma a biki sai mu shirya ga masu tun muna da rai. Haza wa salam. Da sarki ya ji abin da takardar nan ke ciki sai tashi da faɗa, ya fusge takarda daga hannun maga takarda ya kyakketa. Ya tashi ya kama gemun wazirin Sinari ya jefar da shi gefe guda. Sarakunansa suka shiga tsakani suna hucewa mai duniya. Rashin hankali ne na yara. Sarki ce ko Musa ya lalace ya auri Sinaratu, me akai sarkin Sinari balle yarsa Sinaratu?
Ya dubi mutanensa ya ce, ku yi ta dukansu sai sun bar ƙasata. Wazirin Sinari ya ruga ya haya dokinsa, mutanensa suka dafi bayansa. 'Yan birni suka bi su eho eho, fada duk ta ruɗe, fadawa suka yi ta duban juna. Liman ya ce, Allah ya baka nasara, abin nan da aka yi a aika lafiya dai. Sarki ya ce, me ya firgita ka? Dan dai mai garin Sinari ko cewa ne a mare shi ya yi magana. Barde ya ce, ai sarkin Sinari yanzu ganin kansa yake daidai da kowa, ban yi tsammanin abin nan da aka yi masa zai ƙyale ba. Sarki ya ce, kai ma ka kare ne kamar liman? Waziri ya ce, ba karya ba ce, ai gaskiya ce abin da nake faɗi. Yanzu kan ba mu da shirin komai. Mutane suka ce, gaskiya ka waziri, ga sarkin yaƙi yau kwanansa kamar 20 kenan sai a kwantar a tayar, ba shi kwa da magaji. Sarki ya ƙara fusata ya ce, ba shi da magaji? Wato kun shiga magana tsohon banzan nan. In dai maganar Mahamudu kuke wa mita, na ɗauki alkawari ko bai iya komai ba, duk yaƙin da ya fara tashi nan gaba shi zai zama jagaba. Aka gama fadanci aka watse, suka tafi suna zindan waziri. Waziri ya koma gida da fushi, ya kama shawarwarin abin da zai wa sarki ya huce haushinsa. Daren ya kasa barci, ya kulla wannan ya kwance har asuba. Da gari ya waye sai ya rubuta takarda zuwa wajen sarkin Sinari ya ce, kada wani abu ya baka tsoro da sarki Abdurrahman. Shirin ne ba inuwa. Muddin ka ɗauki alkawarin zaka naɗa ni sarkin garin nan, ni kuwa na san yadda zan yi taimake ka ka ci ƙasar. Domin duk mutanen ƙasar sai abin da na ce musu. Da farko sai ku ɗauri niyya maza ku zo kafin su shirya. Ku biyo takardar kwankin ba, don ta wannan hanyar har ka shigo birni kowa bai sani ba. Ku taho tare da wannan yaro ya nuna muku hanya. Domin ku banda shi nan ƙasar ba wanda ya san wannan hanya. Sai ba wani amintaccen bawan shi Barkai ya gaya masa yadda zai ya sallame shi. Sarki Abdurrahman ko bai sake koma ta kan sarkin Sinari ba. Ana nan ran nan ya sa aka ɗaura wa dawakai sirada, ya hau tare da yaran nan suka tafi shan iska. Har suka kai wata fadama suka sauka suna hutawa. Sai ga wani balarabe ɗauke da aku cikin keji. Ko da Musa ya ɗaga ido ya gan shi sai ya ce, alo alo, ga aku a saya mana. Nan da nan wani bawan sarki da aka je da shi ya kira balaraben nan, ya tambaye shi kuɗin akun. Balarabe ya ce, in ba jaka guda ba, ba na sayar da shi. Da bawan na ya ji haka sai ce, a da sarkin za ka yi ba? Kana tsammani sarki ya tambaye ka karin magana ce? Da bawan na ya fusata sarki haka sai ya cika ya ce a kama balaraban nan. Bayan da aka zo da su suka tasan masa kamar za su cinye shi ɗanye da shi da tsuntsunsa duka. Da dai tsuntsun na ya ga haka sai kaɗa fuffuke ya ce, Allah ya baka nasara, kada ka yi hushi bisa ga gaskiyar Ubangijina. Ni ma a jaka gudan nan da ya faɗi a gani na ya karya min daraja ne. Kamata? Ai bai kamata a sallama ni jaka guda kaɗai ba. Sai sarki ya ce bayi su tsaya. Ya dubi ɗan tsuntsu ya ce, kai kwa ɗan tsuntsun nan menene dalilinka na wannan cika baki haka? Sai akwai ya dukar da kai ya ce, akwai kuwa, Allah ya ja zamaninka. Takamar da nake ba don saboda kyawun jikina kaɗai nake ba, ba ku don saboda daɗin bakin nan da Allah ya bani ba, amma saboda baiwa wadda Ubangijinmu ya min ta wajen iya duba. Har yanzu ta kai ni fagen ina iya ba da labarin abin da za a yi nan gaba, balle ma a tambaye ni wanda aka yi wuce. Kuma a cikin bokanci sanin da Allah ya bani ba shi da iyaka. In kuma labarurruka kake son ji, ko na aljanu, ko na ɓarayi, ko na sarakuna, in ka siye ni in ya soma kada ka sake ɓatar da kuɗinka a banza garin sayan Alfu Laila ko ɗansu littattafai na Turawa waɗanda ba su da wani labari daga na tafiye-tafiyen gano ƙasashe, sai fa na tarihe-tarihe da na lissafe-lissafe da na kiwace-kiwacen lafiya masu gundarar da mutane. In kuma ƙaruwa kake nema wurin arziki, in ka sayi ni buƙata ta bi. Sarki ya ce, ta wajen surutun naka na wofi? Akwai ya ce, surutu ba abu rena ba ne, magana ai jari ce. Da yaran nan suka ji ya iya ba da labarai, dama abin da suke so kenan, sai suka yi ta tsalle-tsalle suna murna. Sarki riƙe baki yana mamakin wannan tsuntsu. Sarki ya ce wa aku, tsaya, menene na wannan irin fafarniya? Yaban kai jahilci, in kana da hikima gaya min yau shekarun Musa nawa. Sauran mutanen da suka zo tare da sarki suka fashe da dariya suka ce wa sarki, Allah ya baka nasara, ka ku kashe mana bakinsa, ya faɗi mu ji kan ba ƙarya ba. Aku ya dubi Musa ya ce, yau shekarunsa 14 da wata 5 da kwana 3. Mutane suka ce, a'a, ai ko Allah ya baka nasara gaskiyarsa. Sarki ya ce, kai jiya wajen waɗansu ana faɗi labarin Musa yanzu ina ne bai kai ba. Ya sake cewa aku, to mun ji ka riƙe wannan, Da ka ji mutane ke faɗi, amma wacce rana ce aka haife shi? Akwai sake dubo Musa ya ce ranar Juma'a da la'asar. Sarki ce a ai ko gaskiyarsa. Ya duba Aku ya ce da yake kana da hikima sai ka gaya min me zai fara aukuwa gare shi. Aku ya ce ba za ka so ka ji wannan al'amari ba don zai ɓata maka rai ƙwarai. Ya fi kyau a bar kaza cikin gashinta. Sarki dai na ce sai ya gaya masa, in ya ƙi ko yanzu ya sa a hura wuta a babbaka shi da rai. Da Aku ya ga sarki ya fusata sai ya ce kai min gafara bisa ga abin nan da zan faɗi. Musa zai zama sanadin cuce-cuce da raunuka, kai har da halaka rayukan mutane kamar 1000 na ƙasar nan. Wani al'amari kuwa ba da daɗewa ba zai auku. Da ma kana ganewa ka sake shiri tun da wuri. Da sarki ya ji haka sai ya hasala, dan Aku ya ce ɗansa zai zama sanadin mace-mace. Ya ɗauki kejin ya jefar, ya tashi zai je take ɗan tsuntsun nan ya mutu. Bayi kuma suka zaburan ma Balarabe, duk gurin ya harmutse. Sai kwaram suka ji kuwa, zuwai ga haka sai ga wani mai doki su kwane ya zo ba ko sirdi, duk jikinsa jina-jina, abin ba kyan gani. Da faɗi gaban sarki ce wayyo Allah, wayyo Allah, kai mana agaji. Ai ga sarkin Sinara can ya shigo ƙasarka da yaƙi, ɗan garuruwanmu nan kan iyakar arewa duk sun zama toka, na rantse har da girman ka ni kaɗai na tsere. Sarki da mutanensa duk suka yi sako, kowa na duban ɗan uwansa. Sai kawai daga bayansu suka ji wani abu ha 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 ha, duk suka wai ga firgigi. Sai suka ji daga cikin keji an ce ai ga ta nan, dama na gaya maka ka tashi kashe ni, kai ne baka sani ba, ba irin magana kamar tama ake rena ba. Sarki bai samu ta cewa ba, Aku ya ce ko yanzu in ka bi shawara ta Allah ya kyauta, ba wani abin da zai bata maka rai. Sarki duba Aku da fushi ya ce karfa mana baki nan, wata shawara gare ka? Musa ya sa baki ya ce wa sarki Allah ya baka nasara, matambayi ai baya bata, ya waɗi mu ji. Sarki ya ce to faɗi, in ku shawara taka ba ta fita ba ina murɗe maka wuya ko ya huta. Akwai ce yanzu sarkin Sinari ya kusa kawa kadarkon Kimba, nufinsa ya biyo ta tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki, ya kewayo ta gabas ya faɗa birnin ta inda ba a tsammaninsa. Sarki ce cikin 'yan gari ma akwai wani mahalukin da ya san wannan hanya balle sarkin Sinari. Akwai ce kai dai ka ji abin da zan gaya maka, yanzu maza ka koma gida ka aika da 'yan kwarbai da tsare makurɗin nan da ke tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki. Ko me yawan rundunarsa ko mutum 10 masu ƙarfin zuciya sa iya mai da shi baya a wannan wuri. Kafin ya kewayo ma ka shirya uwar yaƙi. Sarki ya tsaki Musa ya ce ɗan akunnan ya san abin da bamu sani ba, sai a bi shawararsa mu gani. Ko da yake abin nan da akwai faɗi sarki na jinsa kamar tatsuniya ce, duk da haka tunda Musa ya sa baki sai ya hau suka koma gida. Ya zaɓi 'yan ƙwarbai guda 100 ya aika da su inda akwai musulta masa. Ya kuma tada manzanni ya aika da su kudu da arewa, gabas da yamma, a gaya mutane su yi harama su zo maza da shirin yaƙi. Makera kuma suka shiga gyara makamai. Ana nan bayan kamar kwana 5 sai ga wani daga cikin 'yan ƙwarbai da sarki ya aika ya zo a su kwana da bishara. Ya ce wa sarki Allah ya baka nasara, ai wannan dabara da kai ta fita. Shekaran jiya da hantsi muna nan mun yi kwanto inda ka ce mana, sai muka hangi ƙura ta toshe sama, sai tsinin masu kawai kake gani suna wal wal wal, ga masu dawaki da dakare bila haddin. Muka hanga har iyakar ganinmu ba mu ga ƙarshen su ba. Muna nan dai sai da muka bari goshin yaƙi ya kawo dab da mu, sa'an nan muka ta sako musu kibau kamar ruwan sama. Na gaba suka juya da baya suka gamu da waɗanda ke biye, abin ya cuɗe, ga 'yar hanya ƙarama, dawakai suka yi ta zallo suna faɗa junansu. Mu kwa dai sai zuba musu kibau muke, na bisa na ta sulɓowa ƙasa, dawakai na tattake su. Cikin na gaban nan sai ɗaiɗai suka samu koma wajen uwar yaƙi. Jim kaɗan kuma sai ga waɗansu suka taso, wai za su yi mana su kuwa sallah. Ba dama dan hanyar ta cika matsatsi tsakanin duwatsu. Muka yi musu yadda muka yi wa na farko, aka yi ta aiko waɗansu, mu ne musu hakan nan har la'asar ta yi. Da suka ga ba dama suka koma, suka bar gawawwakin ƴan uwansu nan, abin sai wanda ya gani. Ko da sarki ya ji haka sai kamar ya ce ƙaƙa don murna, ya shiga ya ga Aku ya ta gode masa, ya yi kamar ya ɗauke shi ya haɗe shi. Nan take ya ɗauko jaka biyu ba Balarabe kuɗin Aku, ya kawo ingarma taka hau ya bashi, ya ƙara masa da bayi 7, ya bashi kyankyan 12 na tufafi, ya sallame shi ya tafi. Cikin daren nan sai ga Barakai ya komo, ya gaya waziri abin da ya faru. Ya ce mu ke kan gaba, sai kawai muka ga ana ta zubo mana kibau, har aka samu doki na ban sani ba, sai na ga kawai mun zube.
Ni ko da na ga haka sai na kwanta ƙarƙashinsa kamar na mutu. Na yini nan ba motsi, ana ta yaƙi bisa kaina. Da dare ya tsaka, na ji sun yi shiru, sai na sulale na dawo. Waziri ya masa barka ya ce, in ji ba a gane kai ne ba. Barka ya ce, na tabbata ba wanda ya gane ni. Waziri ya ce, to madalla, amma ina mamakin yadda sarki ya gane ta nan za su bullo. Baraka ya ce, ni ma haka nan, baki na dai ban yi da kowa ba. Waziri ya ce, lalle mutanen Sinara akwai munafukai, amma ba komai, gobe ma rana ce. Bayan kamar kwana 3, gayyar yaƙi ta taru, gari ya cika da dawakai da dakaru har ya amaye. Ƙauyukan Raɓa da birni ba wanda bai cika ba. Da sarki ya ga duk an hallara, tun da sassafe sai kira waziri ya bar shi tsaron gari. Waziri ya duka ya ce, na ku karɓi amanan nan taka da hannun dama, yana 'yan koke-koken munafunci. Sarki ya tashi ya shiga gida, ya kira waɗansu bayansa amintattu guda 15, ya bar su tsaron gida. Ya ce su lura kada su Musa su fita waje sai sa'ad da Allah ya dawo da su lafiya. Ya kuma tafi ya kira su Musa wajen aku, ya ce musu, in kun kuskura kuka fita wajen gidan nan bayan bana nan, ban yadda muku ba. Kuma komai za ku yi ban yadda muku ku yi shi ba, sai kun zo kun shawarci a kunna. Abin da ya ce muku kuwa, ko da kuna tsammani kan kuskure ne, kada ku ƙetare shi. Yara suka fashe da kuka suna cewa, baba mun ji abin da kace duka makwabi. Sarki ya juya wajen aku ya ce, kai kuma ga amana nan, in ka ci amana ta to Allah ya isa. Aku ya ce, haka nan ne ranka ya daɗe, in Allah ya so kuwa ka tarar da abin da kake so. Sarki ce, to madalla. Zai tashi ce, ab, jiya kuwa na ga wani da wata macen aku, na saya da in gama ku tare ta riƙa ɗebe maka kiwa. Ya aika aka kawo ta aka gama su, aku ya godiya suka yi sallama da sarki. Walhana yi aka buga tambaran tafiya, sarki ya taka ya hau, sai waziri ya zo ya ce, Allah ya baka nasara. Ko ka sha'afa ne? Ka alƙawari duk yaƙin da ya fara aukuwa da Mahmudu za a. Sarki ya kawo iya wuya, ga bakin cikin rabuwa da iyali, ga kuma wata magana banza. Sai ya sa baki ya kira Mahmudu ya ce, ga doki nan, hau mu tafi da kai za a. Mahmudu ya ɗare doki. Musa ya ce, ni ma zan tafi. Sarki ya ce, ba na zuwa da kai. Musa ya fashe da kuka ce, ba ya rabuwa da Mahmudu. Sarki ya daka masa tsawa ya koma gida, ya kira sarkin gida da bayan nan da aka bari tsaro ya ce, ku lura kada ku bar Musa ya kole ko waje, in wani abu ya same shi ina yanka ku. Suka shiga da shi, runduna ta ɗunguma aka tiri inda sarkin Sinara zai fito. Da waziri ya ga araba Musa da Mahmudu, gashi kuma sarki baya nan, sai ya tafi gida ya ta murna yana tsalle-tsalle. Ya shiga tunane-tunane abin da zai yi halaka Musa kafin sarki ya dawo, domin in ya samu ya kashe Musa, komai ya faru wurin yaƙi shi ke bisa. In sarkin Sinara ya ci nasara buƙata ta biya. In ku sarki Abdulrahman ma ya ci, duk ɗaya, don ko ba jima ko ba daɗe shine zai gaje shi. Da ya ga ƙura yaƙi ta ɓace sai ya kira waɗansu ƙatti 4 cikin bayansa waɗanda ya amince da su. Ya ce yana da wata buƙata wanda duk ya biya masa ita zai ‘yanta shi. Bayan nan suka ɗauka gaba ɗaya, faɗi yanzu ka ga aiki da cikawa. Waziri ya ce, ina so ku kashe mun Musa, yana nan cikin gidan sarki an kulle shi, an sa duk bayan gidan su tsare shi. Bayan nan suka ce, ab, in haka ne ya zame mu kashe shi? Waziri ya ce, in dai kun kasa kunne kwaji, aiki ake so ba surutu ba. Yanzu duk hankalinsa yana ga Mahmudu ɗan uwansa, na san lalle in kafa ta ɗauke yadda aka yi duk sai ya yi ƙoƙarin da ya fito don ya bi shi. Sai ku nemi buhu, in dare ya yi ku tafi ƙofar gidan sarki ku samu wuri ku maƙe. Da kun gan shi ku kama shi ku rufe bakinsa, ku tura shi cikin buhu ku ɗaure, ku je da shi kogi ku jefa. Bayi suka ce an gama. Musa ya yi ni ran nan sukuku, mutane suna tsammani uban yake tunawa, saboda haka ba su koma ta kansa ba. Da magariba ta yi, sarkin gida ya kulle ƙofofi duka, ya miƙo Musa mabuɗi ta taga yadda sarki ya ce riƙa yi kullum. Ya koma zaure wajen bayan nan da aka bari, suka yi ta hira har kusan asuba, sa'an nan bacci kwashe su. Duk abin nan ku Musa bai bacci ba, yana jira bayan nan su yi ya je ga aku ya bar shi ya fita ya bi su Mahmudu. Da ya ji sun yi bacci sai ya shirya, ya ɗauki mabuɗan nan ya shiga ɗamaru, ya ɗauki garkuwa da mashi ya nufi wurin aku. Sai ya tarar da aku namijin, wato wanda aka fara saye mai sihiri, yana bacci. Sai ce, ab, tunda wannan ke bacci bari in tambayi matar da baƙo da tukura ai duk umbatawa ne. Ya tsaya gaban macen aku ya ce, na zo in gaya muku ne don ku sani za ni bi Mahmudu, duk abin da zai same shi ya same mu tare.
Da akunnan ta ji haka sai ta girgiza kai ta ce, "A wannan ko kusa ba shi wa, ya sarki zai bar mana amanarka sa'an nan mu saba?" Ko da Musa ya ji haka sai duk ransa ya ɓaci, ya harara aku ya ce, "Har ke ɗan tsugunan nan naki kin isa ki hana ni zuwa wurin ɗan uwana? Ƙarya ki ta sha ƙarya." Sai ya kama ta ya murɗe kan yayar yana jefar da ita, sai mijin ya farka. Musa ya juya wajensa ya ce, "Kai kuma me kace?" "Na zo in gaya muku ne zan bi Mahmud yanzu." Da kunne ya ji haka sai ya dubi matar ya ga abin da ya auku gare ta. To gashi sarki ya bar masa amanar yaro, in ya bari ya fita lalle ya ci amanar sarki. Ya ga kuma in ya hana yaron nan tafiya lalle abin da ya auku ga matarsa zai auku gare shi. Yana nan yana tunanin wadda za ta fishe shi, sai Musa ya ce, "Ban ji ka ce komai ba, ko kuma kai hana nan za ka yi yadda matarka ta tashi hana ni?" Akwai ɗaga fuffuke ya duka ya ce, "Mamakin abin da ya sa ka ba mace shawara nake yi. Ai magana irin wannan sai mu tsakaninmu maza. In ba rashin hankalin mata ba, ina mutum zai ce za shi ga ɗan uwansa sa'an nan a hana shi? Yi maza ka tafi, kada ka ji tsoron komai. Ba shakka dai ka cika ɗan kirki tunda baka saba abin da tsohon ka ya hore ka da shi ba, da ya ce komai za ka yi ka shawarce ni. Gashi ka san ni ba komai ba ne, amma dan ka cika umarnin ubanka ka zo. Dama abin da ake so kenan kawai ga ɗan kirki ya bi maganar iyayensa da malumansa. Ɗan zaki da ya bi halin ƴaƴayen zamani ya ƙi bin maganar magabatansa, ai kaga yadda ya ƙare." Musa ya ce, "Ɗan zaki, wace magana ya ƙi bi? Su ma dabbobi suna wata magana ne?" Aku ya ce, "A suna yin irin tasu mana, bari ka je yadda suka yi." Labarin wani bararo da ɗan zaki. Wata rana namun daji suka taru suna shawara ta ƙofar da ya kamata su riƙa fito 'yan adam don su kuɓuta daga tarkokinsu. Kowa na kawo tasa ana kushewa, sai dila ya ce, "Ba abin da ya fi sai a makaranta nan dawa. Mu da muka sha gwagwarmaya da mutane muka gane makircinsu, mu riƙa koyawa na baya irin dabarunmu." Sauran dabbobi suka yadda da wannan magana. Daga nan sai kura ta ce, "To wa za a sa? Ai ka san wannan aikin sai mu." Zaki ya ce, "To gaya mana irin dabarun da kikan yi ki kuɓuta daga mutane, sa'an nan mu gani in hanyoyinki na da amfani ga sauran su bi." Kura ta ce, "Ai ba wata dabara da ke raba ka da mutum sai idan wuri ya ƙure maka ka buɗe haƙora ka tasan masa. In ku akwai ‘yar tazara ka sanke kai ta kanka." Zomo ya ce, "Allah wadan wannan dabara take, in ke kina da ƙarfin tasan musu, mu muna da shi ne?" Ya dubi zaki ya ce, "Allah ba sarki nasara, mafitan mu ɗaya ce. Idan kowa ya rame a ƙasa ya masa ƙofa kamar 10 duk nesa da juna, kaga in an ritsa kanan sai ka bulle nan, in an datse nan sai ka bullo nan." Bauna ta dubi zomo ta murmushi ta ce, "Kaɗai yaro dai yaro ne, kana magana a gina rami, ni ina ka ga ramin da zan iya shiga?" Dila ya ce, "Ce ma kiya iya shiga. To in kun gama a wajen kiwo fa, ko kwa dan tsoro sai a ban neman abinci?" Zomo ya ce, "Ai wannan sauƙi gare shi, da kun gamu ya sa karnukansa suka biyo ka, sai kai gaba kamar ka wuce, ka tada kura ka komo baya, ka samu gidan gara ka maƙe gindinsa sai ka saje da shi." Wannan magana ta zomo ta ba kowa haushi, har giwa ta tashi take shi bata sani ba. Ta harare shi ta ce, "Kai sakare, in kai kana iya makewa a suri, mu fa kai karnuka suka dame ka. Me aka yi aka yi karnuka cikin abubuwan ban tsoro har a gama da kare? Wannan ba ɗan uwanmu ba ne, kwaɗayi kai shi cikin mutane har ya yadda suna wulaƙanta shi kamar ba ɗan halal ba. Kai ma zomo baka san magana da kake yi ba." Kowa ya ta kawo dabararsa dan a sa shi malamin dawa, amma in saura suka bincika sai su ga shi kaɗai take wa amfani. Can an rasa wanda za a zaɓa, sai dila ya tsalle ya faɗo gaban manyan dawa ya ce, "Allah ya kiyashe ka daga sharrin mutane. Ni za a ba malanta domin duk makircin mutane ba wanda ban sani ba." Kura ta ce, "Ba a tambaye ka yawan magana ba, ka faɗi dabarun da kake kana tserar da kanka mu ji in mun yarda." Dila ya dubi zaki ya ce, "Allah ya ɗaukake ka. Na san kuka na cikin abubuwan da ke tona mu ga mutane. Saboda haka in ne kuka gabas sai in ruga in koma yamma, in ne a yamma sai in koma kudu. Ban taɓa tsayawa inda aka ji na yi kuka ba balle a biyu." Zaki ya girgiza kai ya ce, "Lalle kana da dabara a wannan wuri.